An dawo da tallafin man fetur a Najeriya. Ɗan Najeriya, yaranka kaga wushirya ta ɓoro-ɓoro ta fito. Oya, kafin dai mu shiga cikin labarin, wannan trailer ce na fara nuna muku. Domin na ga gidajen jaridu da dama sun saka wannan labarin. Kamar yacce kuke gani a saman nan, gashi nan, "Tinubu approves payment of fuel subsidy." Wannan labarin fa a yau 19 ga watan Agusta ɗin ne ya fita. Gidajen jaridun da suka sa waɗannan labarukan su ne kamar haka: Sahara Reporters, Daily Trust, Business Day Nigeria da dai sauransu. I'm sorry mutane na, wannan albishin na fara muku. Amma fa wannan yarjewar ta magana dawo da tallafin man fetur ya fa ba mutane mamaki, biyo bayan wannan maganar da Tinubu ya a baya na cewar kuɗaɗen da suke kashewa akan tallafin man fetur wasu tsirarin mutane ne suke amfana, saboda haka yanzu za a amfani da wannan kuɗi wurin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, musamman ɓangaren karatu, zai zama kowa zai iya samun dama ya karatu ga 'ya'yan talakawa. Bar ku ji.
Little over 2 months, we have saved over a trillion naira that would have been squandered on the unproductive fuel subsidy, which only benefited smugglers and fraudsters. That money will now be used more directly and more beneficially for you and your families. For example, we shall fulfill our promise to make education more affordable to all.
In yanke muku labari ya koma gajere, bari in je in karanto muku complete abin da ke faruwa. Insha Allah rabbi na zo na gaya muku. Kun san an ce da dumi ta tafi daɗi. Ko ya kuka ce? Ku ci gaba da bibiya, akwai babban labari yana nan zuwa mutane na. Allah ya sa talaka ya sha jami'a. Kafin na kawo muku cikakken labarin nan, shin labarin nan ya muku daɗi ko kuma bai muku daɗi ba? Mu haɗa comment section.
Subscribe my YouTube.